Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin N'Djamena. Jama'ar da suke N'Djamena, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin N'Djamena. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Amin alaikum salam. Kande?
Hajjaju. Lafiya Hajjaji, tun daga cikin kicin nake ganin ki kai ki kawo, ki kai goro, ki kai mari. Me ke faruwa?
Ina fa lafiya. Reza ne take ƙoƙarin shige mini hanci. Ni ina tunanin na kusa fitar da ita daga gidana. Rayuwa kenan. Duk wata wutan bala'in da take tashi a cikin gidan nan, Reza ita ne ta haɗa. Ashe shigo shigo ba zurfi take mini.
Subhanallahi. To ni Hajjaji, wannan al'amarin naku ai azimin ne. In ba birni ba, ta ya za a yi a ce ƙawa ta auri mijin ƙawa? To amma Hajiya, ni fa a nawa ya kamata a yi maganinta. Ki je ki samo min tsidugu da kunama da daddawan kalwa kura caka. Insha Allah.
Kande?
Na'am Hajjaju.
Wannan abubuwan da kika lissafo, me za a yi da su? To amma ke za ki nemo ko?
Hajjaju, me zai hana? Ai in dai zaki bulbulo min kuɗi, to ni kuma in Allah ya so ya yarda zan bulbula miki aiki.
To, ki ce na tare da bokanya a gidana ban sani ba.
Bokanya kuma? Ni ba bokanya ba ne, taimakon ki kawai zan yi domin a magance wannan matsalar.
Har na ji wani daɗi a raina, kwanan nan zan yanta ki fara zama kusa da ni.
Allah ya taimaki Hajjaju.
Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, shige, iya bincike zaunar da ita. Yawwa, mi kuma baby. Yawwa, sannu. Yawwa. Kawo ta magani. Yawwa, yar gidan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Safiya, dan Allah ko indomie ne ki dafa ni, yunwa nake ji.
A'a, ɗan tsaya, ni ya kamata yau na girka muku abinci na musamman da kowannen ku zai ci.
Mun hutashe da kai Jamilu. Ka manta gobe Alhaji ko za ku je da safe za ka same shi?
Eh, Allah haka ne, kuma kin san daman ni ba iya tashi nake da wuri ba, dole in tashi da wuri gobe.
Kai cip, wallahi ku kwara ka koyi tashi da wuri. Ina ga kai zaka maye gurbin Aliyu fa a ofis.
Ba komai, zan dage na koya na dinga tashi da wurin ai.
Lallai ka.
Dai wato ka dan karɓi ta bara.
A'a, abin da nake so da ku, wannan kayan da suke kwantena kada ku zo da su garin Kano. Ai muna ina da store a Lagos, ku ajiye min su a store ɗina na Lagos. Later on zan sanar da ku wanda kuma suka zo na kame kame. Yawwa, kamar yadda nake gaya ma, kayan da suka zo yanzu a jirgi a sauke su, ina da store a Lagos a ajiye a nan. Ka gane? Wannan kuma da suke na san yadda zan da su na Kanan. Kai yadda na ce ba, to shi kenan. Ware ba, in na gama magana zan kira ka. Eh. Jamilu?
Na kwana.
A tashi tashi tashi, ba saki abin nan, alhamdulillah. A lafiya kalau wallahi. Na ce ashe kana da ƙoƙarin sammako kai ma.
Alhaji, abin da kake nema aka ce ka zo, ai dole ka zo yadda ya kamata Alhaji.
Ka san me yasa? Cewa ne a sanar da kai ƙarfe 10. To amma yanzu gashi ka zo some minutes to 10, ina jin wajen quarter to 10 ma ka zo. To abu ne mai kyau ka ci gaba da riƙe alƙawari. Abin da ya sa dama na ce maka ka zo mu haɗu a ofis, ka san akwai wannan yaro kusan ayyukan da yake min a nan garin Duk wani abu da ka sani na kamfanin nan kusan shi yake lura da su. Shi ne ɓangaren accounting, shi ne manager, shi ne general manager, shi yake supply kuma shi yake distributing kaya. Yanzu abin da nake so, idan za ka iya, hankali na zai fi kwanciya, kai mai da kai wannan gurbin kai.
To Alhaji, ba da kan yayi Alhaji. Ni ai duk abin da ka ce Alhaji, ai ni ba ni da cewa da kai da kaya ai duk mallakar wuya ne Alhaji.
To ai shikenan. Abin da nake so, ka kwantar da hankalinka. Kai yanzu faɗana ne. Sannan kuma tun da ka aminta za ka yi wancan ayyuka, zan sa Aliyu ya making arrangement. Ina maganar payment ɗinka, albashinka, allowances ɗinka, wani feeding allowances, hospital allowances, duka zan sa ya arrangement a dinga biyan ka hakkinka.
To Alhaji, ka san da yake ni daga ƙauye na zo ne, matsala kenan. Amma ina so a ce duk waɗannan ayyukan guda uku duk na haɗe su na yi. To amma turancin nawa ne, ka san ban iya turancin sosai ba, kan na zo ne ta a samu matsala Alhaji. Shi ne dai, amma yadda ka ce a yin dai za a yi Alhaji.
Ka kwantar da hankalinka. Ni ma da kake magana nan da ni, ni ma daga ƙauye na fara. Sannan kuma ban fara da wani cikakken turanci na wanda za a ce lalle sai da turancin zan kasuwanci ba. Bari in buga maka wani misali. A wannan gari namu akwai wani tsohon attajiri wanda da aka je ana masa interview, kuma turawa ne fa. Sai ya ɗauko kuɗi sai ce wannan naira 20 ce ma. Sai ce to ba yaren da ba ta ji. To idan za ka sa hankali da amana da gaskiya da kuma daidai gwargwadon irin turancin da kake ji, za ka yi nasara.
Allah sarki, to na gode Alhaji. Allah saka da alkhairi. Kuma in Allah yadda zan yi jajirce wajen ƙoƙarin duk yanda zan na ga na riƙe amana Alhaji. Insha Allah ba za a ba da kunya ba.
To ba damuwa. Ka sai kai zan yi ma.
Hannatu.
Na'am.
A kullum ina miki addu'a. Ubangiji Allah baki miji na gari wanda zai kula da rayuwarki, ba irin sauran wasu mazajen ba. Wasu mazajen ba su da tausayi, wasu kuma suna da tausayi.
Amin amin Umma, na gode.
Kin ga kamar mahaifina mai tausayi ne, ya kula da mahaifiyata. Ita ce ta yi sanadin ya zama mai arziki a ƙauyenmu. Ya zama mai kuɗin gaske wanda duk ƙauyen nan ba mai kuɗinsa.
Wai me yasa kike ce min haka ne Umma? Wajen kwana 3 a koyaushe kina yawan nanata min wannan magana.
Da ana samun maza irin waɗannan mata da ba za su yi kuka ba. Bai taɓa yi wa mahaifiyata butulci ba tun da suke.
Amin amin Umma, na gode. Na gode Umma.
Wannan mutumin mugu ne.
Waye taɓa min ke ummata? Dan Allah ki shiru ki gaya min waye taɓa ki ke kuka. Wallahi ko ma waye ne sai na yi sanadiyar rusa farin cikinsa. Dan Allah ki gaya min waye taɓa ki.
In kika yi min haka ‘yata, kin gama mun komai. Mugu.
Inna lillahi wa inna. Umma, dan Allah ki haƙuri.
Macuci mugu.
Sannu, dan Allah ki haƙuri.
Mugu ɗan muguwa. Allah ya isa.
Yi haƙuri Umma, dan Allah.
Ya cuce ni.
Yi haƙuri.
Allah ya isa, na ban yafe ba.
Aliya, na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. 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 Aliya, Aliya. Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya.
Tsallaka mu je. Bismillah. Za ka iya tsallakawa kuwa?
Eh, zan tsallaka.
Bismillah. Yawwa. Hankali, hankali, hankali. Allah ya sa dai ba targaɗe ba ne.
Ai daga ji ma da sauƙi.
To Allah ya sa.
Tunda na ji har ina motsa kafa.
Eh.
To alhamdulillah, na san da sauƙi. Ai nan ne gidan nawa.
To masha Allah. To Allah ya ƙara sauƙi baba.
Nan ne gidan Amin ya Amin ya Allah.
Allah ya kiyaye gaba. Ban lura ba.
Ito, na lamarin rayuwa kuma.
Wallahi tsautsayi dai.
Allah na Eh.
Tsautsayi Allah ya yi sai ya faru.
Ai ya zo da sauƙi.
To Allah ya kiyaye baba.
Ya zo da sauƙi.
Zan kuma insha Allah dinga zagayowa.
Allah sarki.
Ina dan duba ka sama sama.
Allah sarki. Eh, ba matsala,
Bari in dan ɗauko wani abu. To aka mala ga wannan a ɗan rage dai.
Ikon Allah, to madalla.
To Allah ya sauke.
Na gode.
Allah ya sauke, Allah ya sauke. Insha Allah zan ke zuwa ina duba ka.
To madalla.
Allah ya ƙara lafiya.
Madalla.
To na baka lafiya.
Amin, amin.
Na baka lafiya.
Na gode.
Na gode.
To madalla.
Yawa.
Adamu ne kace sunan?
Eh, Adams, Adams, eh. To madalla. Na gode baba. Yawa.
Kai. Salamu alaikum. Kai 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 kai, wai Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Juma.
Malam.
Hmm? Wai.
Ikon Allah. Lafiya?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wai wai Allah.
Sannu malam. Lafiya? Wannan mota ce ta kaɗe ka ko kuwa wani ne ya buge ka? Ko faɗuwa kai malam?
Ki bari mana, tambaya uku lokaci ɗaya, to wace zan ansa miki?
To malam, ba dole in tambaye ka ba, ka shigo kana ɗange shi?
Wato wani bawan Allah ne ya buge ni. Allah ya taimake ni. Allah ya sa ba wani karaya, ba tsagewar ƙashi, buguwa ce kawai.
To alhamdulillah.
Akwai an yi sa'a.
Alhamdulillah.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne malam. Alhamdulillah.
Wai.
Sannu. Ikon Allah.
Ina Amina take?
Amina na aike ta.
A kina kita ina kuma?
Ta je ta kai markaɗen awara.
Ai da ba ta fi kai wani markaɗen awara ba. Allah ya tuba, yanzu wannan kuɗin da na samu da na dama tun da wannan abin ya faru na samu wannan kuɗin, kawai in zo gida duk abin da ya kamata a yi a yi. Ai ba da ba wani magana awara ma duk ba za a yi ta ba.
A'a ba malam.
Yi mana.
Banda abinka. Kuɗi an baka kuɗi ga abin da aka yi, ba sai ka sai magani ba. Ai sai ka sai magani ka riƙa sha, ka riƙa shafa da na sha da na shafa. In ma allura ta kama malam, ai maka allura. Wannan kuma dan abu ne da kullun da ake fita a je a dan nemo abin da za a dan sa a bakin salati kuma a ce a daina.
To yanzu abin da nake so da ke, idan Amina ta shigo gidan nan, kar ki yadda ki gaya mata abin da ya faru.
Wa ni malam? Ni ko waye aiken?
Wa Ga ta nan.
alaikum assalam. Amina.
Amina.
An yi markaɗen, to kai ya zube markaɗen, aje shi sosai. Yawwa Amina, sannu.
Umma, lafiya na ji kuna cewa kar a faɗa me yayi waye aike ki? Me yake faruwa?
Ai ba zancen ki muke yi ba ai. Yadda ba zancen ki muke ba.
Abba, ba ka gaya min abin da ba daidai ba, amma daga yanayin da baka ɗago fuskanka ba na san akwai abin da yake faruwa.
Wato buguwa ce da samu a kafata. To amma dai da sauƙi. Domin duk abin da ya faru dai ya zo da sauƙi ko ma menene. Kwarai da gaske.
Amma Abba, ai da an kai ka asibiti ko? Gara da ka dawo gidan ma dai, sannu.
Yawwa, yawwa, yawwa. Oh.
Sannu malam.
Kai.
Sannu. Wannan mutum ya cuce mu wallahi.
A'a, ai kuma ai da sauƙi. Duke gashi ina motsa kafa ma kina gani? Amin ya Allah, amin ya Allah. Tai.
Malam, bari in tashi in samu in dafa maka ruwan zafi a dan gasa maka kafa.
To.
Eh, ke kuma bari in abin nan ki ɗau kuɗi sai a je a siyo man zafi. Idan na abu sai a'a a siyo man zafin tukunna, idan na dafa aka ɗora ruwan sai a iba sai a gasa Man shanu ko?
Ba kina da man shanu ba?
To ai man shanu na sanyi ne wannan, ko buge ka aka yi. Maganin sanyi ne ai. Shi kuwa aka samo mai zafi wanda zai shiga ƙashi malam ko? Shi ne ai.
Wii! La hawla wala quwwata.
Sannu.
Kai.
Ilaihi raji'un. Na ga ta
Ai da sauƙi fa ina motsa gaba fa. Ayya.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin ba da maganin HIV da kuma istimna'i.
Sassauci suna da inganci sai
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV Ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic medicine. Allah ya samu dace.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata. Ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji. Shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Ungorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Na yi kuka, hawaye na zuba.
Ka yi kyau sosai.
Allah ya ba da sa'a. Don Allah idan ka je ofis, don Allah don Annabi ka riƙe gaskiya.
Ba damuwa. Na gode sosai. Zan kula kamar yadda kika ce kin my love.
Thank you.
Menene abin yi min godiya kuma? Bayan kin riga kin san da ni da komai na da dukkanin abin da na mallaka da komai na rayuwata, zuciyata, tunanina duka naki ne. You are the only one. You are the one and the only one I love. Me kuma na kare fuska?
Ka tashi ka tafi ofis kar ka makara a tambaye ka gani.
To, in an tambaye ni sai in ce matata na tsaya yi wa kalaman soyayya. Na tsaya burgewa. Ai ba laifi ba ne. Eh, sai in ce matata na tsaya yi wa kalaman soyayya.
Hajiya, the food is ready. In kawo miki nan ne ko kuma a ɗaki zaki ci?
Ki bar shi, idan ina jin yunwa zan faɗa miki.
To shikenan. Ranka daɗe, kai ma abincin na gama.
No, no, ya okay.
Ita wannan tafiyar sai su dinga yin abu kamar mara hankali.
Wani abu kika ga ta yi ne?
Ni fa na ma fuskance ta fa ba ta tashi tambaya ta zan ci abinci sai ta ga muna tare da kai.
To kin san me nake so da ke? Ki haƙuri ki kwantar da hankalinki. Duk ran da ta ƙara miki irin waɗannan abubuwa wanda ba kya jin daɗin su, kawai kora ta za a yi a kawo wata.
Ni ka gani abincin ta ma fa ba daɗin shi nake ji ba, na fi jin daɗin abincin Iya Binta, ta fi ta.
To ba damuwa. Za a san yadda za a yi. Wannan ai ba komai ba ne. In dai a kan ki ne, ai komai ba komai ba ne.
Tashi ka tafi.
Shi kenan to.
To Allah ya ba da sa'a. Na shiga ciki.
Amin. Zan shiga daga ciki kin ji? Sai na dawo. Love you. Baby. I love you. Yawwa.
Kai kuma na ji kana cewa za ka kore ni a gidan nan. To wallahi baka isa ba. Kana tunanin ni wayannan wawayen matan nan mu zuba ni da kai.
Ke ki.
Nonsense.
Momi, wa ina za mu je? Kin sa na yi wanka na canza kaya kuma ke ma kin yi kwalliya.
Zainab, in akwai adon da ya fi wannan ina buƙatar ki mini. Gidan ƙawata za mu je, mun haɗu da ita a Dubai. Shahararriyar 'yar kasuwa ce kuma har harkar siyasa ma tana taɓawa. Don haka ina buƙatar ki yi ado sosai don Allah.
Yanzu momi, duk wannan kwalliyan da na yi ce bai ba, to ni ina ruwana ma da sai na yi kyau in zan je gidanta.
Ka ji shashasha. Kwanan da fita Najeriya kuma ta gaya min jiya ɗanta zai dawo daga US. Na haka ni ba ta mata ta nake ba, ni da ɗanta nake yi. Ni fa inda kuɗi.
To ni yanzu idan ɗanta fa bai min ba momi, kina ta wani maganan ɗanta ɗanta ɗanta, ni fa kin ga a duniyan nan Allah momi ba namijin da zai kai min Aliyu.
To ni na ruwa ne ya miki ko bai miki ba, in dai suna da kuɗi ya ni lafiya lau. Shi uban naki kyakkyawa ne?
A momi, wallahi kin san dai babana ya fi ki kyau, kawai dai fari zaki nuna mai.
A je dai tashi dan Allah. Kuma Zainab, na jakanki ba ni in duba ni kake tafi min da abun buguwa a cikin jaka ki bani kunya.
Wallahi ni momi jakana ma yana falo, ban zo da shi ɗakin nan ba.
To dan Allah dan Annabi ki nutsu, in muka je ki dinga dan murmushi ki kame kanki.
Idan na yi mata haka yayi.
Zainab, wannan murmushin buguwa ne, murmushi irin na mutane zaki mun. Haba dan Allah.
Okay.
Kin gani kina bata min lokaci, ɗauki gele tashi mu tafi.
Ikon Allah ta kawo ki hajiya. Hajjaji mutan Madina, Hajjaji mutan Maka. Duk girman garin nan in ba ke gaba ɗaya ba farin ciki. Kin je Maka, kin je Madina, kin je Rauda, kin ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Musa, me kake so ne irin wannan kirari haka?
Sai yanke ina mai farin cikin sanin muke da wata bakuwa da kike a nan bakin gate, ta zo za ta shigo. Ta ce mun wai kun yi business ita a ina ne ma? Dubai. Dubai.
Me sunanta? Ko Hajiya Saratu ce?
Saratu, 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 Saratu.
Maza maza je ka buɗe mata ƙofa. A very nice woman.
To shikenan. To shikenan.
Ai tare muka je Sharja da ita.
To shi girman kujera.
A a a a a.
Bismillah.
Kande? Kande? Ikon Allah, tana can tana ta fama. Kande!
Na'am Hajiya.
Ha! Haba. Har kin je ki. Kasuwa fa nake so za mu tafi kuma kin taho haka. Iko sai Allah. Kin ga wannan kan naki? Ina jin fiya-fiya ce maganin dukkan fitinar da take cikin wannan kan naki. Fiya-fiya za a zazzaga mata. Haba, shirya zaki ki zo mu tafi kasuwa. Ah. Da matsala ne?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu. Zuhura?
Kande? Na'am.
Wai ke? Lafiya tun da kika taho kike ta dariya. Wani abin farin ciki kika tuna ne kike ta wannan dariya kike cikin shauƙi?
Ba komai Hajiya, na san dai kawai Kande ba ta son zuwa kasuwa ne shi yasa.
To, dalili?
Wallahi Hajiya ni ma ban san dalili ba, ban san tsoron me take ji a kasuwan nan ba.
Au.
To Hajiya, kasuwan naku ne na 'yan birni. Duk mutum zai gama karwaɗe shi da yawo. Mutum ba zai taɓa samun 'yan bagalaji da 'yan lamurje ya ɗan sha ba.
Samun guri. Wai, wai tusa asuba. To yanzu ke in banda abinki kan da kawai shikenan daga zuwa kasuwa kawai sai ki kama siyo dan bagalaje da wani lamurje. Akan me za a yi miki wani dan bagalaje da lamurje a cikin kasuwar garin nan?
A'a Hajiya, ko kwaso mata. Ah, ni dai alhamdulillah tunda ba a nan zan kwana ba. Barantana in ci da daddare za ta cika ni da tusa.
Kai, Zuhura.
Na'am.
Saboda kin ga muna aiki da ke a cikin kicin tare shi sa ki samu damar mun rashin kunya?
Kwaji da shi.
A'a, dan Allah ki haƙuri, wallahi wasa nake miki. Ki haƙuri.
Kin ga Zuhura, ai dole ne ranta ya ɓaci. Aha, dole ne ta ji ba daɗi mana. Kin ce ta ci ba ɗaki ɗaya za ku kwana ba ta je ta yi ta tusa. Akan me daga cin ɗan bagalaje da shan lamurje sai a ciki ya lalace? Kin ga Kande, maza shiga ɗauko mayafin ki zo mu tafi. Kar dare ya yi. Maza, tare za mu tafi kasuwa, in kin ga ɗan bagalajen sai ki sayo.
To ina yinin mu Hajiya Saratu?
Lafiya gajiya. Kwana da yawa.
Lafiya. Kwana da yawa.
Allah sarki.
Sannu. To wace ce wannan kuma?
Zainabu kenan, ƴata.
A a a a a masha Allah. Masha Allah. Yarinya mai hankali da ladabi. Allah dai ya raya ta ya mata albarka. Maza zo ga baƙi ki kawo musu ruwa da abin sha.
Yawa sannu lafiya.
Maza.
Da kenan.
Ƙawata.
Na'am.
Wannan kuma wace ce? Dan kullum dai maganan Adamu, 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 Adamu kawai ke yi, bana ji kina kiran sunan wasu.
To 'yata ce. Da ita da Adamu. Su kaɗai Allah ya bani.
Allah sarki.
Duka yarana ne.
Shikenan ki kullum Adamu, Adamu, Hajiya.
Ai, to sannu. Su biyu na haifa.
Allah sarki.
Eh, su biyu.
Shine kullum Adamu, Adamu kawai a bakin ki.
To ai saboda yana kyautata min ne shi yasa zaki ji ina ta Adamu, Adamu. Ba za ki zo ki sabon ɗinsu ba?
Kwana da yaya labarin Dubai?
To alhamdulillah, tun da muka rabu ɗin nan.
Masha Allah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na'am.
To ni zan fita ba.
Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
Adamu kenan?
Mami, baƙi kika yi ne? To sannun ku da zuwa.
Lafiya gajiya.
An zo lafiya? Ina gajiya? Ya hanya kuma? To sannun ku da zuwa.
Dama wannan shine Adams ɗin da ake magana? Lallai ya haɗu.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
A dakta, abun da muna so mu ƙara sani a kai, maganin cutar nan da ana magana HIV, to shine muke so mu ci, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
Babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To nasarar mu ta samo asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillah an samu nasarori.
An ce kuna ba da maganin sanyi ingantacce. To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Eh to gaskiya shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyin gonorrhea wanda yake kawo ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima gurin ɓangaren maza ko mata.
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
To gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin ɗan adam wanda wani ya san su wani bai san su ba. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Istimina'i yana da matuƙar matsaloli a jikin ɗan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma ba su ma san cewa shi ne ba. Shi yake haifar da matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya.
Ta musamman ta kai ma da dama.
Da dama.
Dakta, na ji labari aka ce yau za ka yi wannan zama musamman na taho. Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan ka?
Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli.
Muna alfahari da ku al'umma, muna
Al-Yusra. Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Alkawari kaya ne ga dukkanin musulmi ko kuma mumini wanda yake so ya sadu da ubangijinsa lafiya kalau. Kuma shine cikar kamalan kowane irin ɗan adam. Haka ne yasa ƙasar Libya, Algeria, Niger, Kamaru, Saudiya da kuma sauran ƙasashe gaba ɗaya suke yin godiya a gare mu saboda sun yi amfani da maganin mu sun sha sun warke.
Wannan shine dalilin da yasa cibiyar Al'ansar a kodayaushe muke bincike don cika alkawarin da muka ɗauka wajen samun ingantattun magungunanmu wajen ba wa marasa lafiya don farin cikinsu.
Babu mai cikakken galihu face sai mai lafiya, kuma da bazarta ne dukkanin mai taka rawa yake taka rawarsa. Kan batun ciwon istimna'i wanda yake haifar da yawan mantuwa tare da kankancewar gaba, saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, ramar jiki, ƙarancin mani tare da rage sha'awa, wanda yake haifar da matsaloli iri-iri wanda ƙarancin lokaci ba zai bar mu mu zayyano muku su daga ɗaya bayan ɗaya ba. A wannan sai in kun zo cibiyar mu in Allah yarda.
Ta ɓangaren cutar da take rusa dukkan garkuwar ɗan adam da sanya rama da ƙurzunu da ƙuraje da suke fitowa a jikin mutum, yawan amai da yawan damuwar da take tayar da hankali. Alhamdulillahi, cikin iko da yardar Allah muna ba da maganinta da za a sha cikin kwana 40 a rabu da ciwon.
Cutar sikila wata irin cuta ce da ake gadonta tun daga iyaye. Tana daga cikin cututtukan da ake guje mata kafin faruwarta. Idan kuma har cutar ta samu, to tana da wahalar magani. Don haka ne cibiyar mu ta Al'ansar ta yi bincike tare kuma da masana masu binciken lafiya. Muka gane cewa za a iya samun sauƙi musamman ga yara da take azabtar da su, za a iya samun sauƙi a tsawon kwana 30.
Muna ba da taimako ta ɓangaren matsalar hadda wajen karatu,
Ciwon ƙoda ko ciwon hanta,
typhoid da malaria,
sihiri ko kuma ciwon asma,
shafar aljanu, ciwon suga, ciwon ido da sauran kowace cuta da take damun ku.
Ɓangaren mata suna da cikakkiyar galihu a wannan cibiyar tamu. Haka ne yasa muka ware musu wuri na musamman domin zuwa musu da magunguna domin gyaran jikinsu. Zubewar gashi tare da rikicewar al'ada da kuma rashin haihuwa, sanyi da kuma namijin dare da kuma kowane irin ciwo da ya shafe ku mata. In Allah yadda idan kuka zo cibiyar mu ta Al'ansar za ku samu sauƙi kamar ba ku taɓa ciwon ba.
Babban ofis ɗinmu na garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. Sannan a garin Gombe za a same mu a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza. A garin Abuja muna mararraban Nyanya, Orange Market, saman Bene. Mutanen da ke Maraɗi za ku same mu a masallacin Jingili, saman Benen Jano. Mutanen da ke ƙasar Libya za ku same mu a Sabaha, sannan za ku samu maganin mu a Misirata. A Algeria muna Tamara Sit, kasuwar Tafsit. Muna aika saƙon maganinmu a duk inda kake cikin aminci da yardar Allah.
Sirrin lakanin ingantattun itatuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka waraka a cikinsu shine aikin dakto ta hanyar binciken Alkur'ani mai girma, hadisai da sauran littattafan addini. Dakta bai tsaya iya nan ba, ya rintsa idonsa wajen hana kansa bacci, ya duba ɓangaren karatun zamani domin gano irin magungunan da suke warkar da cututtuka irin na su HIV. Kuna fargaban buɗe gashinku a wajen 'yan uwanku mata saboda kar su yi muku dariya ko kuma mazajen da kuke aure? Kuna tsoron faɗawa haɗarin cututtukan da ke komar da 'ya mace baya? Kuna so ku zama daga ku babu ƙari da kuma wasu cututtukan da suke damun ku amma ba ku zo cibiyar Afuwa Shifa ba? In dai kuwa har so kuke ku zama zakarun gwajin dafi, to ku zo cibiyar mu ta Afuwa Shifa domin dawo da martaba ku ta 'ya'ya mata.
Assalamu alaikum. هل تعلم مواقب عدم الذهاب إلى الطبيب وخاصة المصابين بفيروس نقص المناعة البشرية ومرض فقر دم المزدلي؟ لا تبالوا بالأراجيد التي تقول ليس لها دواء، فإن الله لم ينزل دواء إلا أنزل له دواء، فأدويتنا صحيحة. Human Immune Deficiency Virus was a created and formed disease. Afwa Shifa Traditional and Herbal Medicine Center made a research and reflective thinking on authentic method and medications that restore good health, which take 40 couple of days in battle with the disease and form Permanent health. Kun yi magani fiye da sau ɗaya, sau biyu, sau uku, har yanzu babu canji? Ku yi imani da Allah da ya saukar da cuta kuma ya saukar da warakarta. Ku garzayo cibiyarmu ta Afuwa Washfa domin samun ingantattun magunguna.
Za ku same mu a Ɗorayi ƙarshen waya, titin gidan sarki, daidai layin dagaci, saman benen da yake kallon BUK.
Afuwa wa shifa duka cutar da duk ta dame ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗaukacin al'ummar duniya. Ana yi min tambayoyin da na gaza amsa su domin ba ni da sahihiyar amsa da zan iya bayarwa. To alhamdulillahi, cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar, domin a nan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A ɓangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta ɓangaren zazzaɓi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi ya yi ƙasa, wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta ƙeya, ko kuma mutum ya ji kansa ya yi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana 3 zuwa sati ɗaya za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta ɓangaren saukar jini ta ɓangaren mata, da yawansu ɓangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar haka su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati 2 kacal. Maganinmu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shine zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shan sa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Ubangiji. Don sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki don maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da kyansa da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka haɗa ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku, idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan da ke kan titin gidan Zoo, wato Zoo Road, babban ƙofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu, za mu aika muku da saƙon magungunan ku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyar ku shine babban burin cibiyar mu a koda yaushe. Assalamu alaikum.
Sannu. Mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba.
Kin ga ba za ki mutu ba.
Ya sunanta?
Sunanta Ummi.
Ummi. To
Mutuwa zan yi.
Zauna daidai ɗan taurari.
Takawanka lafiya.
Takawanka lafiya yanzu.
Ai kurum.
Zauna daidai ɗan taurari. Ai kurum. Ƙara wa Yarima lafiya.
Yayi Ummi ta samu lafiya.
Ummi? Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Allah ya taimake ka. Wannan shine Malam Abdulrazak ɗan baiwa da nake baka labari.
To hakika za mu yi maka babban kyauta.
Godiya muke yallaɓai.
Malam Abdulrazak ɗan baiwa ba bori yake ba, ba tsafi ba ne, ba dabo ba ne. Baiwa ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Baiwan ma kuma ga dajiyar baiwa. Abinda Ubangiji yake buƙata ya ɗaga hannu ya ce yana buƙatar kaza, Allah ya masa.
Al'umma mutanen duniya gaba ɗaya, sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gayi. In dai magana iska ne ko sihiri ko ma menene, idan kana da matsala kayan magani baka san ko menene ba, to ka ɗauki lamba ta. In dai Allah ya yarda maka yi magana, to insha Allah za a samu biyan buƙata da izinin Allah. Wannan baiwa daga Allah take.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'umma mutanen duniya, ina muku kowa fata alkhairi. Kamar yadda na alƙawari, ni Malam Abdulrazak zan zo garin Saudiya. Yanzu haka ina cikin garin Saudiya. Mutanen Makka da mutanen Madina, duk mai son gani na, ina nan a garin Makka har zuwa tsawon kwana 40 insha Allahu. Mai son ƙarin bayani a kaina, ga lamba ta nan kamar yadda insha Allah duk matsalar da kake damun ka, in dai ka yi magani baka san ko menene ba, to ka ɗauki lamba ta. In dai ka zo maka yi magana, insha Allah za a samu biyan buƙata da izinin Allah. Wannan baiwa daga Allah take.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Hamza Abubakar, shugaban cibiya ta bada magunguna ta Ansar. Ina masu fama da matsalar cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Cibiyar mu ta Ansar ta yi bincike cikin littattafai irin na addinin Musulunci domin inganta muku magungunan da zai yaƙi da ciwo da cuta domin magance matsalolinku da izinin Allah. Ina masu fama da matsala na istimina'i, yana haifar da matsaloli mai yawa a jikin ɗan adam. Yana janyowa matsala na rashin haihuwa, bugun zuciya, hajijiya, yawan mantuwa, kasala, ciwon jiki, sannan yana taɓa ƙwaƙwalwa.
A wannan cibiya tamu mai albarka ta Ansar, mun tanadar muku magunguna ingantattu. Ina masu fama da matsalan ciwon hanta ko matsala ta ciwon ƙoda. Sa'an nan ina masu fama da farfaɗiya ko kuma matsala ta ciwon sikila. Cibiya tamu mai albarka ta Ansar ta tanadar da magunguna wanda idan kun yi amfani da shi bisa kan tsari za ku rabu da cutar da izinin Allah. Sa'an nan ina masu fama da ciwon asuma ko sihiri ko sammu. Ku garzayo wannan cibiya tamu mai albarka ta Ansar, muna ba da magani kuma ana warkewa da izinin Allah. Ina kuma masu fama da karyewan kasuwanci, to cibiyar Ansar ta tanadar muku kuma da magani za ku yi amfani da shi, insha Allahu arzikinku ya haɓaka.
Ina 'yan uwana mata da suke fama da matsalar rikicewar al'ada ko kuma matsala ta rashin haihuwa. Ina masu fama da matsala ta fibroid ko kuma matsala ta gyaran gashi. Ina masu fama da matsalar kansa ko kuma matsalar gyaran jiki ko kuma matsalar ƙarin ƙiba ko kuma na ragewa. Cibiyarmu ta Ansar tana ba da magunguna a sha kuma a warke da izinin Ubangiji.
Cibiyar Ansar ta tanadar muku da magunguna da za su yi yaƙi da ciwo da cuta domin magance matsalolinku da izinin Allah.
Ina masu fama da matsala na in'ina ko nauyin baki. Muna ba da ingantattun magungunan da za a rabu da shi da izinin Allah. Ina masu fama da matsalan hadda a gurin karatu ko rashin fahimta ko nauyin ƙwaƙwalwa. Muna ba da magunguna kuma a samu biyan buƙata da izinin Allah. Ina masu fama da matsala na hawan jini ko matsala na ciwon haƙori. Wannan cibiyarmu ta sauwaƙe musu magunguna da su zo su garzayo su karɓi maganinsu kyauta da izinin Allah. Sannan idan ka siya magunguna a cibiyar Ansar, a ko ina kake a faɗin duniya, za mu iya tura saƙonku. Za ku samu ofishinmu da ke jihar Gombe, babban titin kasuwa, Junction Aliyu Modibo, Zangina Plaza, saman Bene, shafi number 1. A jihar Kano za ku same mu a Sharaɗa Ja'in. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Area 1 American School. Cibiya ta Ansar tana maraba da kowa da kowa. Allah ka bar mu da soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.